Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin namu, a inda zan karanto muku littafi mai suna Jinin Maciji. Wato littafin da Dr. Muhammad BM ya rubuta. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake baku labari. Ban yi aune ba sai gani ne an buɗe ƙofa, a inda ake haske mu da tocila. Sai na ji ɗan sandan yana tambaya, "Shin wane ne Sajid a cikinku?" Ko da jin haka, sai kawai ƙirjina ya buga. Ba don komai ba sai don ina tunanin cewa izayar da aka yi min ta farko ita za a sake zuwa a sake min irinta. Ɗan sandan ya sake kiran sunana cikin tsawa, nan take na miƙe cikin hanzari sannan na fito. Tafe yake ina bin sa a baya. Ina ta tunani, ina addu'a, ina ta roƙon Allah ya fitar da ni daga izayar da nake ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Amma kafin mu ci gaba, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media dangane da sabon shirin da ya tanadar muku mai suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Ku saurari wannan kafin mu ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokina. Na'am, barkanka da wuni, barkanka da yau, barkanka da warhaka, barkanka da dare. Ya Nigeria ɗin tamu, ya sanyi, ya gida, ya harkoki, ya kasuwa, ya kuma siyasa? Ni sunana Yusuf Musa, Kebbi State, Nigeria. Ina fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullah. Ni kuma sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita, kuma Najeriya lafiya kalau. Ni ne zan tattauna da kai a cikin shirinmu na Tafiya Mabuɗin Ilimi.
Na'am.
Kamar yadda ka turo mana a saƙon cewa kana da wani audio da zai ba wa masu saurari dariya da nishaɗi, wanda kuma odiyon na gaske ne.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, ba wai haɗawa aka yi ba, audio ne wanda zahiri ɗaukan shi aka yi direct.
Na'am.
To dama a cikin wannan shiri muna buƙatar abin da aka ɗauka na direct ko bidiyo ko audio.
Na'am.
Sannan kuma za mu iya gangarawa zuwa zamantakewarka da rayuwa da kake gani a ƙasashen ƙasar wato Ethiopia.
Na'am.
Kamar yadda shirin ya ƙunsa.
Ai wannan audio ɗin.
Na'am.
So audio fa, ka gane, ba wai irin na barkwanci, abun ya faru ne da gaske fa. Wallahi da gaske ne, ba wai irin wanda ake yi ne ba.
Tsayawa na yi a bakin ƙofar yayin da ɗan sandan ya buɗe ƙofa yana faɗin, "Shige mana." Amma na ƙi shiga, ba don komai ba sai don fargabar da take cikin raina. Yayin da nake ta tunanin irin izayar da aka yi min jiya ita ce za a ƙara yi min a gurin. Bayan na jinkirta ban shiga ba ne, a inda ɗan sandan ya daka min tsawa yana faɗin,
Ba za ka shige ba ne, ko so kake sai na shigar da kai?
Cikin sauri na bi shi muka shiga, amma abin mamaki, ina shiga sai na ga ashe ofishinsu ne, a inda ni tunanina ya bani, ina tunanin cewa wani ɗakin azabar ne aka sake kai ni, irin shigen azabar da aka lallasa mun a jiya. Umarni wani ɗan sanda ya bani, wanda ga dukkan alamu shine babbansu, a inda ya ce min, "Samu guri ka zauna." Cikin sauri Na nemi gurin da zan zauna, na zauna kamar yadda ya min umarni. Bayan na zauna na natsu sosai, a inda na kula a jikin bajar rigarsa sai na ga sunansa, Kabir Mukutar. Matsayin mukaminsa kuwa DPO ne, a inda ya kalli wani mutum da yake tsaye a bayana, ya ce masa, "Je ka ce da waɗanda suka zo gurinsa su shigo." Abin ya yi matuƙar bani mamaki, tunda dai ni na san a iya tsawon kwana 2n nan da aka kama ni ba su bar ni kowa na yi wa wani ba. Ba na tunanin cewa ni ne aka zo gurina, amma dai ci gaba na yi da zancen zuci, ina cewa ni dai tun da aka tsare ni, babu wanda aka bari na yi wa waya. Ta yaya za a san ina hannunsu? Waye zai san cewa ina tsare a gurinsu? Baya ga nan kuma sai tunani ya sake faɗo min, sai na ce iyayena, amma kuma zuciya sai ta ce min, ai ba za su taɓa tunanin cewa ina nan ba, domin kuwa kafin na tafi na yi musu ƙaryar cewa za ni Kalaba. Shin ta yaya za a yi har su san ina nan? Ban gama tunanina ba tunanin ya katse, sakamakon ganin shigowar iyayena da na yi, sun shigo ofis ɗin tare da ƙanina, a inda suka samu guri suka zauna. Bayan sun gaisa da DPO ɗin, sai ya kalle su yayin da ya ce musu, "Wannan shine wanda kuke nema kuma kuke buƙatar a baku belinsa?" Nan take suka amsa, "Ya ƙwarai kuwa shine, ranka ya daɗe, muna neman wannan alfarmar daga gare ka." A inda DPO ya yi ajiyar zuciya, ya ce gaskiya ba da belinsa ba zai yiwu ba, saboda binciken da muke yi a kansa. Wallahi ina mai tabbatar muku yau ɗin nan muka miƙa kes ɗinsa ya zuwa kotu. A gaskiya sai dai ku yi haƙuri, tunda kun ga dai yau Juma'a ce. Ku bari har zuwa ranar Litinin, idan ya so sai ku nemi alfarma a gaban kotu. Mahaifina ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ganin an saita komai, amma ina, abin ya faskara. Abin ya yi matuƙar gigita ni, a yanda na ga al'amarin ya kasance tare da ni. Ganin waccan damar ba ta samu ba, shine mahaifina ya nemi alfarma a gurin DPO cewa yana buƙatar a ba shi lokaci mu ɗan gana tare da shi. A inda DPO ya ce to, wannan ai ba matsala ba ce. Nan take ya yi umarni da kowa ya fita daga cikin ofis ɗin, a inda suka fita suka bar mu daga ni sai mahaifiyata sai mahaifina sai kuma ƙanina. Sai shi kuma wannan DPO ya kalli mahaifina a inda ya ce masa, "To, na ba ku minti 10 ku tattauna da shi." Daga nan kawai sai DPO nan shi ma ya fita ya ba mu guri. Fitarsa ke da wuya sai mahaifiyata ta rushe da wani kuka mai tsananin tsuma zuciya. Ta ɗauki mintuna tana wannan kukan, da ƙyar suka samu suka rarrashe ta ta yi shiru. Bayan kuma duk lokacin da aka bamu ya kusa shuɗewa tana wannan dogon kuka. Mahaifina ne ya fara magana a inda yake cewa yanzu ba lokacin kuka ba ne, babu wani isasshen lokaci. Kamata yi mu natsu mu fuskanci matsalar da take gabanmu. A inda ya kalle ni ya ce min, "Ina so kai mana bayanin gaskiyar al'amarin nan mai rikitarwa, menene asalin abin da ya faru?" Ko da jin haka sai hankalina ya matuƙar tashi, a inda na kalli mahaifina ina cewa cikin shashshekar kuka, "Ku yi min afuwa, ku gafarce ni, na yi muku matuƙar laifi a wannan karan, na yi babban kuskure da ban taɓa yi muku ba, ku yafe min." Ban gama faɗin abin da nake son faɗa ba, sai ji muka yi an bugo ƙofa da ƙarfi wanda dukanmu har sai da muka firgita. Kofur Sallau ne ya shigo, idan ka kalli fuskarsa babu alamar wani tausayi, shigowa ya ciki yana ta muzurai. Yana faɗin, "Lokacin ku yayi malamai, hada extra time." Yana gama faɗin haka ya ci kuma belt ɗin wandona, a inda ya janwo ni ya ingiza ni. Kuka mahaifiyarmu ta fara tana faɗin,
Yanzu tafiya za ka yi da shi ɗana? Haba Sajid. Me kalamanka suke nufi da mu gafarce ka? Shin kana nufin kai ka aikata wannan laifin kisan kan? Sajid, me ya ruɗi zuciyarka har ka zo ka aikata wannan laifin?
Ɗora hannu ta yi aka tana faɗin,
Wayyo Allah, na shiga uku. Yanzu Sajid, kana nufin kai ka kashe shi?
Mahaifina ne ya kamo hannunta a inda ya rufe bakinta tana ƙoƙarin yin magana, ya jan mota suka fito, suna ji suna gani aka mayar da ni inda muka fito. Shi kuwa mahaifina magana ya yi musu ya ce su fita su tafi. Suka fita suka tafi suka je suka shiga mota. Tafiya suke a cikin mota, amma tamkar ruwa ya cinye su, babu wanda ya iya yin magana kuma babu wanda ya ce wa kowa uffam. Haka dai suka ringa tafiyarsu har ya zuwa gida. Shirin da suka yi sakamakon tafiyar da suke wadda babu natsuwa a cikinta ya sanya mahaifina ya kunna karatun Alƙur'ani a cikin motar. Karatun Alƙur'anin da suke saurara shi ne ya dawo da tunanin mahaifina a inda ya ɗan samu natsuwa. Yayin da yake tuƙi, maimakon ya tafi gida, karya kwana ya yi ya nufi unguwar Galadanci. Unguwar da take cikin ƙwaryar Kano. Tafiya ya yi bai zame ko'ina ba, sai ƙofar gidan wani abokinsa, a inda ya je fakin ɗin motar a ƙofar gidan. Fitowa suka yi daga cikin mota, a inda suka tsaya suka yi jingun-jingun. Bayan sun ɗauki wani ɗan lokaci a tsaye, sai mahaifina ya fito da wayarsa, a inda ya danna kira ya kara a kunnensa. Bayan an ɗaga wayar ne sallama yana faɗin, "Alhaji Sunusi, don Allah ko kana gida? Ina son ganin ka yanzu yanzun nan." Alhaji Sunusi ne ya amsa masa, ya ce, "Alhaji Abdullahi, lafiya kuwa kake nema na da wannan daren? Ka duba agogonka ka ga ƙarfe nawa yanzu, kwatankwacin ƙarfe 11 dare. Ina fatan dai lafiya." Mahaifinmu ya amsa masa ya ce, "Ba lafiya ba abokina, in dai kana gida ina son ganinka domin yanzu haka ina ƙofar gidanka." Alhaji Sunusi ya ce, "Ikon Allah, to ai tun da kana ƙofar gida, ai sai ka shigo ciki, ina cikin gidan." Bayan mahaifina ya kulle motarsa, a inda suka ɗunguma suka shiga cikin gidan, gaba ɗayansu suka je suka zauna a falo. Sun je sun tarar da su a falo su ma a zaune tare da shi da matarsa Hajiya Binta. Hajiya Binta ta tarbi mahaifiyata cikin karanci, a inda suka zauna suka ci gaba da tattaunawa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, mahaifina ya kwashe duk abin da ya faru ya zayyana wa abokinsa Alhaji Sunusi. A inda Hajiya Binta da Alhaji Sunusi suka shiga cikin ɗimuwa sosai. Hajiya Binta ta kalli mahaifiyata ta ce mata, "To yanzu me kuka shirya akan hakan?" Mahaifina ne ya ba ta amsa.
Wallahi Hajiya, dukanmu kanmu ya kulle.
Alhaji Sunusi ya kalli mahaifina a yayin da ya ce masa, "Ai Alhaji, wannan ba abin da za a zuba wa ido ba ne, abu ne wanda ya kamata a ɗauki matakin gaggawa." Alhaji Sunusi ya ƙara cewa, "To yanzu ka ɗauki lauya?" Banda Alhaji Sunusi ya yi maganar lauya, shi mahaifinmu ma gaba ɗaya ya manta da maganar wani lauya, sakamakon tashin hankalin da ya shiga. Mahaifina ya ƙara gaya masa ya ce, "Wallahi banda ka yi wannan maganar ni shaf na manta da maganar lauya." A inda Alhaji Sunusi ya ce masa, "To shi kenan. Yanzu tun da baka ɗauki lauya ba, ga ‘yata tun da barista ce, ina ganin ya kamata mai mata magana ta shiga kes ɗin."
Mahaifina ya yi matuƙar farin ciki, ya yi godiya sosai wa Alhaji Sunusi. Bayan sun miƙe za su tafi gida ne, sai mahaifina yake tambaya cewa sauran yaran sun yi bacci ne? A inda Hajiya ta amsa masa cewa wallahi sun kwanta tun kafin 9, bayan dawowarsu daga makarantar Islamiyya ko abinci ba su ci ba, bacci ya ɗauke su. Ita kuwa mai gayya mai aiki, tunda aka yi sallar isha ba mu ji ɗuriyarta ba, kasanta da jin sanyi kamar kumama. Nan suka kwashe da dariya, inda suka yi sallama suka fito daga cikin gidan. Washe gari da safe, Alhaji Sunusi suna breakfast, a inda ya kalli ‘yarsa Farida yake ce mata, ‘yar mama, idan ba za ki damu ba akwai wani aiki da za ki yi min. A inda Farida ta ce, ta langabar da kai tana faɗin,
Amma dai ba na taɓa ruwa ba ne ko Abba?
Alhaji Sunusi dariya ya yi, ya dafa ta yana faɗin, ba na taɓa ruwa ba ne, kar ki damu. Idan har ba za ki damu ba, akwai wani ɗan abokina Sajid, ina jin za ki iya tuna shi, yana yawan kawo min saƙo ofis. To shi ne ake zarginsa da laifin kisan kai, kuma iyayensa sun zo suna buƙatar taimakonmu. Ina ganin za ki iya tuna shi ko? Ko da ta ji haka sai zuciyarta ta buga da ƙarfi, a inda ta shiga zancen zuci tana cewa,
Ba dai Sajid ɗan gidan Alhaji Abdullahi ba, wanda zuciyata ta daɗe da yana akan ƙaunarsa. Na shiga uku. Ai kuwa in dai har shi ne, to dole ne in yi iyayina don in ga na fitar da shi. Ko ba don komai ba, ko don tsananin ƙaunar da nake masa.
Can sai mahaifinta ya ƙara yi mata magana, sai ta dawo hayyacinta take cewa,
Na tuna shi Abba, ba matsala.
Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. To jama'a, a nan ne za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. Mun gode,